Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata da shugaban halitta da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin shirin ku mai albarka, Ambatan Masoyi, tare da ni Muhammad Hafiz Abdullah a gidan talabijin ɗinku na Alminhaj. A yau ma Allah ya taimake mu mun yi katari da samun mashahurin marubucin nan, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sha'iri kuma malami, Alhaji Mahmud, ko in ce Alhaji Ahmad Mahmud. Yau ma mun ƙara katari da shi ya halarci wannan zaure namu, kuma da shi ne za mu tattauna cikin shirin Ambatan Masoyi. Akramakumullah, kafin in fara da abin da yake lafazi ne cikin waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan fara da magana kiɗa. Za ka ga ana kiɗa kuma ana yaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin akwai wata hanya da za a iya kuɓuta?
A kuɓutar da kiɗan da waƙar?
A halatta su tare.
Shi addinin Musulunci a sani na shine duk abin da ka ji shi a duniya asalinsa halal ne, sai abin da Allah ya haramta shi. Duk abin da ka ji shi a duniya haram ne, sai wanda Allah ya halatta. Ma'ana mai ikon ya ce kaza halal ne ko haram ne Shine ash-shari'u.
shine Allah.
Shari'u shine Allah ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka duba kiɗa, kiɗa al'ada ce ta Larabawa asalan, amma wanda suka fi mai da ita ɗabi'arsu suke amfani da ita bayan zuwan Musulunci su ne wanda ba musulmi ba. Ma'ana su ringa yi, ba su da aiki sai kiɗe kiɗe kiɗe, su ne wanda ba musulmi ba. Domin akwai abin da ake ce masa shi'ar, kamar moto ko taki na yaƙi. Zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in za a tafi kowane yaƙi zai ce shi'arin mu yau shine kaza. Kamar misali Badar, shi'ar ɗin Musulunci shine ahadul ahad, abin da Bilal ɗin nan da aka ɗora masa Ahadul ahad, shine shi'arin musulmi.
Ahad, ahad.
Amma su kafirai a lokacin abin da suke shine kiɗa. Kawai kiɗa suka zo suna ya Hubal kaza kaza kaza, suna yi da kiɗa kiɗe. Amma musulmi suka taho banda kiran Allah da tauhidi ba abin da suke yi, dan a bambanta tsakanin musulmi da Da kafiri.
Musulmi da kafiri.
Amma sai kuma wasu abubuwa suka zo suka faru wanda harka ce ta kiɗa. Shine mun ga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina na dala'al badru alaina min saniyatil wada'i. Duk da dai malamai suna kallon saniyatul wada'i wani guri ne daban, kuma ba hanya bace daga Makka zuwa Madina za a biyo ta sana'il wada'i. Za su ce maka ai wannan waƙar ai kamar ba a kaza kaza ba, amma waƙar amma dai an yi ta, kuma an yi ta da kiɗa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka tare shi da ita.
shugaba alaihi salam
Wato wani lokacin shi wanda baya son abu sai ya ce maka kaza ba a yi shi ba, saboda ka san yanzu muna wani zamani ne da ake na bahasi da korar yaƙini. Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
Bahasi, muna zamanul bahas wa taradul yaqin. Muna zamanin da cewa idan ka faɗi hadisi yanzu neman sai ka yi takhariji. Amma da idan aka gaya maka hadisi ne ba ruwanka, kawai kana da yaƙini.
Abin da ka fi damuwa da shi ne Allah ya hana ka bari, me Annabi yake so a aikata.
A gayar ma isuwa ga Allah shine yaqini.
Isuwa ga Allah, Gaskiya ne.
Fa abu da rabbaka hatta ya atiyaka yaqin.
Yaqin.
To an kori yaqini an koma bahasi. So nake in kawo hujja saboda in kara kaza. To yanzu mutum zai je saboda baya son abu zai kawo hujjar da zai ruguje wannan abin da ya fa san shi.
Kuma ya san halal ne.
Ya san halal ne. Ɗaya kenan. Muna da cewa wata mata suna tashi da sallah sun je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Sayyidina Abubakar ya shigo suna yi, Annabi bai hana su ba. Sayyidina Abubakar da ya shigo bai hana su ba. Sannan sai da Sayyidina Umar ya zo yake ƙoƙarin ya hana, Annabi ya ce ya ƙyale su, su ci gaba da yin waƙar su kuma su ci gaba da yin kiɗan su.
Sallallahu alaihi
Ɗaya kenan. Sannan kuma za mu ga yadda mutanen Habasha suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka baje hajar su ta yabansa da gangunansu, suka yi kiɗa, ya ɗora na Aisha a kafaɗinsa, yana tana ya tambaye ta kin gaji?
aka
Ta ce a har yanzu tana so ta gani.
Alaihi salatu wasallam.
To kuma za mu kalli yadda abubuwan ya to har ga tabi'ai, tunda mun gama a alal maqamin ma mun ga an yi a gabansa bai ce komai ba. In halal ne muke nema to a nan za mu nemo dama. Mun zo za mu ga akwai wata mace tabi'a, sunanta ya kwanta mun, tana waƙa har tana kiɗa.
Da sauransu.
Izzatul Mina.
Yawwa, tana yin waƙa ta.
Amma idan muka danda baya kaɗan, kaga kamar waccan matar take wa Annabi sallallahu alaihi alƙawarin cewa idza raja'aka Allahu saliman aqulu bayni gif ɗin nan je Khaibar.
In ya tafi in ya tafi
To bayan ya dawo ta zo take cewa na yi wa Allah ba kan can Allah ya da kai zan buga wannan gangan. Manzo Allah yake cewa in kuntu nadarti faf'ali wa illa fala, in kin yi wannan ki in ba haka ba ki bari.
Bakance ɗin ki bashi.
Da yake nan in ba haka ba ki bari. Ta ce ta yi, annabi shi ce buga. Ta sa abin tana bugawa ko sai da Abubakar ya shigo bata bari ba, sai da Umar na zuwa kuma ta yi wurgi da abin ta zauna a kai. Manzo Allah ce shi dan na tsoron ka. To baka ganin cewa annabi kawai ce mata kayan shi ne, amma kuma gashi tun da gashi.
Yanzu annabi yana haɗa hanya da shedan ne.
To na biyu kuma a karama kallawa, kamar wancan da ka kawo matan suna kiɗa cikin gidan sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu
Kaga a sayyidina Abubakar na zo abin da ya ce amma zamir shaytan fi bait rasulillah. Ya kayan Shedan kuma a cikin gidan sayyidina Rasulullahi.
Kayan shedan.
So baka ganin cewa akwai alamomin tambaya nan, tunda su masu rubuta wannan abin suna kafa hujja da wannan
Abin da nake so in tambaya shi ne, da ni da kai, da tunda na ce muna zamanin bahasi ne, duk bahasin da zan yi, Sayyidina Abubakar ya ce kayan shedan ne, Sayyidina Umar ya hana, amma annabi ya ce a ci gaba.
Ci gaba, alaihi salatu wasallam.
Ka gane? Ai kamar a ce maka akwai wani abu da ake ce masa asorati, wanda yake nemi kullum halal da haram bai ci kar ai ba. Sayyidina Abubakar me annabi yake so yake so, Sayyidina Umar me annabi ya ce a yi shi zai yi. Da annabi ya ce musu a yi, shin cewa suka yi Rasulullahi fatin da ka san na shedan ne?
Ba su faɗi ba.
Abin da nake so mutane su gane shi ne, kowane abu za ka iya kallon sa yana da wata fuska duk muninsa. Yanzu kiɗa da kake kallon sa, yanzu kiɗan nan ya janyo wani mutum ba abin da yake yi, yana tafiya sai ya ban annabi, yana ta ambatan annabi sanadiyar Da kiɗan ne yake burge shi.
kiɗa.
Misali a ƙasar Hausa, da Indiya ake ji.
Indiya ake ji.
Kar fa ka manta waƙoƙin Indiya zuwa ake wajen gumaka ana yi musu waƙoƙi, saboda su da waƙoƙin nan da waye bauta ce su a wajen su. To fa har abin nan duka mutanen mu sun haddace.
Sun haddace.
To A ai abin da nake so in ji shine, idan ka maimaita bautar wani Allah da yaran wani mutum wanda ba Allah ne ya saka ba, shin baka yi sako ba?
har bauta. Wato kaga da mutanen mu kuma sukan yi, amma ba su san meye muhallin wannan abin ba. Su suke ji.
Shi ne ke nufi. Ya halatta dama mutum ya yi wani abu bai san hukuncin Allah ba.
gaisuwa a gaba India. Sai ta mutu ta irin gaisuwa ba zan kwatanta ba, saboda yadda na ga hankali mace ya tashi a Madina. India ne wacce din, sai ta dan buge ta, sai ta mata irin gaisuwan da a'a, irin haɗa hannu da haka.
irin taba kafa ko
Ashe gumaka ake kuma ta fashe da kuka. Ya zaki haka da kuma ki zagi ni? Ta ce ta ba zagin ta ba, tana jin turanci. Ta gaishe ta, ta ce a wannan gaisuwa ai mushrikai ne suke a garin da haka gumaka.
Ya san kamar irin Wai suna cewa ko salam namaskar. In ka ji an ce ma namaskar, to ba gaisuwa ce ta musulmi.
Ta musulmi. Haka yi.
Ta musulmi haka ake
Aha. To jazakallahu khairan. To Umar akarmakullah, idan mun koma wani ɓangaren, wani tambayar yanzu.
Eh, amma wannan fa kamar ba mu gama.
To bismillah, mu kai ta ƙarshe.
Wato idan ka kalli tasirin kiɗa, Imam Al-Ghazali ya ce kowane mutum an halicce shi ne tun a asalin ruhinsa da kiɗa dama a ciki. Yau a ɗauko wani ɗan jinjiri a kawo shi daga ƙauyen ƙayayau inda keke bai taɓa zuwa ba, sai ka kawo shi nan ɗakin, kana kunna kiɗa akwai wani shu'uri da zai fito daga cikinsa. Ka gane?
Na fahimta.
To idan Imam Al-Ghazali, ka san shi ne wanda ya yi mukhalada, ya ɗauko haƙiƙa da shari'a ya gwamutsa su, ya ce aiki iri ɗaya ne.
To.
Ka gane me nake nufi? Kusan akwai wani da ake ce masa masu yin naqshbandiyya shi.
Ɗariƙa kenan.
Eh, naqshbandiyya, shi asalin su wancan haka kawai yake buga kirjinsa, saboda idan yana buga ƙirjin a gari kuma sai a ringa jin kamar yana buga ganga. Shi kuma abin da yake bugawa abin yana ci da ya buga sai ya yana ce masa hayyul qayyum, hayyul qayyum, shi karan buga abin da ake buga. Ka gane me nake nufi? Zan kwatanta maka wani abu.
Bismillah.
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya je Faransa. Da ya je Faransa, sai waɗanda suka sauke sai suka sauke shi a ɗaki kusa da club. Ake ta kiɗa, ake ta kiɗa da daddare, har ɗakinsa magana da kyar ake ji. Da suka dawo da daddare sai suka ashe kusa da club suka aje shi. Suka zo, sai kai haƙuri, wallahi da mun sani. Zai ce a'a, Fal anwaru wal anwaru war raqsu wal gina tuzakkiru arbabal basair bil qusam. Yace da wutan nan da take walwalwala da kiɗan da ake, ya ce to arbabal basair, wanda suke gani da zuciyarsu, su duk abin da suka ji ƙara kawai, tuzakkiruhumul qusam, tana tuna musu annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana da ka ji wani abu mai daɗi sai ka tuno ai akwai wani abu mai daɗi naka wanda kake da shi wanda ba zai ƙare ba, shi wannan da an kashe zai ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam.
In wani haske ne da kaga ya walwala, kaga ai shi wancan zai rufe ki.
Zai rufe.
To amma abin da nake so faɗa akan kiɗa shine, Ibn Nazifi yana cewa wala yu'badullah bil malahi.
Shi wannan Nazifi ya
Mai Yaqutatul Farida yana cewa wala yu'badullah bil malahi, ba a bauta wa Allah da kayan kiɗa, ma'ana da kayan wasa. Abin da ake nufi a can a nan shine, shi addinin musulunci ba addini ba ne da yake makancewa, addini ne da yake duba maslaha. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa shi zai musulunta, amma ba zai daina zina ba, ba zai daina kaza ba, ba zai daina kaza ba. Sai ya ce ina yadda ka musulunta, amma ka kai mun ƙarya, ɗabi'a ɗaya kawai ka daina, amma rago ka ci gaba. Amma ya sani tunda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, in yayi zina, in yana da mata jifa, in ya sha giya bulala. To duk irin wa'annan abubuwan sai ya gane ƙarya kawai zai bari, sai addinin sai gyaru. To shi addinin musulunci ba zai zo irin ya samu mutum yana yin wani abu ya hankaɗe shi ba. Cewa yake shine idan abu ina mummuna yake, to wai ba za mu iya samar da wanda yake mai kyau ba? Ana cikin waƙoƙin Indiya a baya da na fara faɗa, kafin su waƙoƙin su Shata ne shahararru a ƙasar Hausa, ana ta ji waƙoƙin su Shata, Allah ya jaddada masa rahamarsa, saboda ya ce ya tsaya ga Annabi Muhammad ya gama.
Gaskiya.
Ya gama, ba ma shi kaɗai, irin su.
Fatih.
Eh, irin wa'annan da yawan su mutane, irin wa'annan da suka tafi suna rahamar Allah insha Allah. To sun zo sun yi waƙoƙi, ana ta abin da suke a lokacin, amma ziga sarakuna da ziga masu kuɗi. Sai kuma Indiya ta zo, samari suna kallon yadda ake rawa ake waye, sai abin ya ɗebe su suka tafi can. Ana nan ana nan, sai film industry ta zo, ita kuma take kwaikwayo, sai ta shafe Shata da waƙoƙinsa.
Da India.
Ta shafe Indiya, sai aka dawo wannan. To wa'innan dawowar da aka yi ba shine mafi alkhairi daga wa'incan ba.
Me yasa?
Shi na wasan Hausan nan, saboda har yanzu ba su taɓa cewa Allah biyu ba ne.
To ai su ma Shatan ba su faɗa ba.
A'a, ba su Shata nake nufi ba.
India,
Ai an goge su Shata.
Eh, gaskiya.
Aka koma Indiya.
Aka koma India. Sai
Aka koma masu bautar Buda da waye da waye. Da ɗan fim da fim ya zo, Ai kaga ya shafe wancan illar da ta faru.
Industry kenan.
To ana nan ana nan ana nan, sai kuma a cikin wanda suke yin fim ɗin da wanda suke sha'awar abin suna da basira cewa wani ma asalin dama yaban Annabi ya fara yi, sai aka koma wannan ya je ya rera yaban Annabi, wannan ya je ya kaza kaza. A'a, a mizmar ɗin dama wannan lokacin da Indiya ta zo sun ci karo da masu mandiri, irin a lokacin zan ce maka Sarabi Usman Baba su Bashir.
Aka buga kenan.
Eh, ana zuwa a lokacin zan ce maka kamar a garin nan yadda ake shauƙin yaban Annabi a wannan lokutan za ka yi mamaki.
A ƙasar nan ma kenan ba
Eh, ai to ni iyakacin garin da nake zaune, tun da ni ba wani guri na sani ba, duk inda ka je wannan waƙoƙin ake ji.
Na fahimta.
Amma da waƙoƙin Hausa suka zo da wani kiɗa na daban wanda ya fi mandiri salo, sai aka shafe su. Don haka su kuma wanda suke ban Annabin nan sai suka fara tunanin cewa suna mandirin nan, me za su dawo su ringa yi? Sai suka dawo wannan su ma. Alhamdulillah, yanzu zan iya ce maka 60-40.
Tsakanin masu yaban Annabi da masu Su ba 60 ɗin?
Da masu waƙoƙin Hausa. Masu yaban Annabi su ne 60.
Sun ma rinjaye ba.
A sirrin riga sun wuce. Dalilai ku shine har wanda yake son wancan ma yana son wannan.
Masha Allah. Yana son wannan.
Amma zai wuya ka ga mutum yana son wancan kuma yana son wancan.
Kuma Gaskiya akwai wahala a samu.
Yawwa. Sannan kuma Allah ya jarrabe mu, musamman mu wa'inda muke a jihar Kano, alhamdulillah, Allah ya jarrabe mu da san Annabi.
Alayhi salatu wassalam, gaskiya ne.
Ka san wani zai ji kamar na ce jarraba.
Jarraba buliti bi hubbi Mustafa al-Khatim.
Eh, ma'ana ita jarraba shine wani abu da ba za ka iya raba kanka da shi ba, kuma ko da abin yana sa ka ringa jin ko lafiya ko rashin lafiya.
Ya Rasulullah.
To kaga dole mutanen da suke Kano da arewacin Najeriya da masu jin Hausa da sauransu, Allah ya jarrabe su ji an ce dai Annabi, Annabi, Annabi.
Jazakallahu khairan.
To tun da wannan abin ya zo, dan Allah abin da nake so shine idan mutum ya zo ya zauna yana jin yaban Annabi wanda aka yi da kiɗan, yaban ya fi ɗauke hankalinsa akan kiɗan.
To ai ka duba ma wani abu da kake faɗi, kamar misali kullum idan an yi waƙa 1000 ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan za ka samu mutum 1000 suna maimaita da harshen su, ba za ka ji suna maimaita kiɗan ba.
Wannan na sha faɗa.
Kan kiɗan.
Ba za ka ji an ce wai in kamar misali yanzu ni da kai za mu yi waƙar ka ko za ka yi waƙa ta, ai ba da kiɗan muke yi.
Waƙar za a maimaita.
Waƙar kawai muke
ba kiɗan ba. Za mu iya shiga topic
Mu shiga inda wannan ya zama wazi.
Da ake gayyatar sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama gidan biki ko gidan suna da sauransu, menene mahanga shari'a?
Eh, shi ma a waje na yana da fasahu da yawa.
To bismillah.
Bai halatta a gayyaci mutum mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya je a yi kiɗa, mata da maza su fito su yi rawa.
Na fahimta.
Bai halatta ba. Annabi yana cewa ba'idu baina anfasil fariqaini, ku nisanta tsakanin numfarfashin wa'innan ƙungiyoyin guda biyu, ma'ana mata da maza. Bai halatta ba wannan abu. Amma ya halatta mata su taru, haka majalisar Annabi yake a masallacinsa. A'a.
A guri guda.
Mata na zaune a nan, maza na zaune a nan, mai yaban Annabi yana yi, wannan halal.
Na fahimta, wato a
A cakuɗa mata da maza, mukhalada, wannan haramun ne.
To na fahimta.
Eh.
Wato ya halatta kenan.
A ya halatta.
Eh, to magana ta uku.
Amma kuma ya halatta mata su je su yi abinsu a cikin gida ko su je su yi abinsu a wani hall ana yaban Annabi. Wato akwai wani abu da mutane ba su sani ba, ban sani ba ko dan ni ina da abin, ka san wanda ba shi da abu sau da yawa ba ya iya sanin shi. Shine akwai abin da ba za ka san kayi ba. Zan ji wani misali, ana yaban Annabi, ban san ina yin haka ba.
Wace kana gaskiya ne.
Ka gane?
Kana jin Eh, wato kana sa shu'ur na
Baka san kana yin haka ba. Eh, ma'ana ba za ka dinga jin jazba ai kala kala ce. Akwai wanda za ka fara yi a sura almutawassita haka kai wadda ba za ka san ma kai ba.
Ba za ka iya.
Amma akwai wannan zaka ganka ana ko zikiri muke zuwa la ilaha illallah, ai tun kana zaune zaka ji ka, ma'ana abin ya fara shiga zuciyar, ya fara zuwa wajen, ka gane?
Na fahimta.
Saboda zuciya ita abin da ake so, ana so a ringa kaɗa ta ita kanta zuciyar. Ana ce mata in na ce la ilaha illallah ta yarda kenan, la ilaha illallah ta yarda, tana ji.
Shi za ka tana rangaji ita.
Ba tana sana bane ba.
Ba ta sani.
To zaka iya zuwa ka tarar da mata, matuƙar ba za su yi tabarruji ko su yi ɗinki mummuna a fito wani abu ba, amma dai ai taharruki tsakanin mata da mata ko maza su da maza, wannan da abu ne mai kyau. Shehu Ibrahim yana faɗa a wani baiti, yana cewa wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqsa uhassinu madhan uhassinu shi'ran fi madihi ka sayyidi wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqsa. Yace ina kyautata yabo in ina yabon ka ya Rasulullah, sai in dinga jin ina ma ni saurayi ne da ya iya rawa, in tashi in tashi.
Masu kallo, kuna jin mu da Asayyidi Sheikh, ko in ce Malam
Kana ji mu dai da abokin da ɗalibi.
Ahmad Mahmud cikin shirinmu na Ambatan Masoyi.